Barkanku da zuwa duniyar Hausa Novels. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku daure ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode.
Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Inuwar Rufaida, kashi na 130. Wajen wannan lokacin Mufrad ya farka a hankali ya buɗe rinnin idanunsa da suka yi ja. Ya ga Kiyan ne kawai a tare da shi. Ba su iya cewa junansu komai ba face kuka mai sanyi da rauni da suka dinga yi a tare. Shi ya taimaka masa ya awwala ya yi sallah, sannan ya sanar da shi cewa har an kai Imad. Ƙin amincewa da hakan ya yi a ransa, ya ce shi lallai zai je ya ga makwancin Imad ɗinsa ko da ba tare da sanin kowa ba. Kiyan ɗin ne ya ce zai raka shi, nan take suka kama hanyar makabarta suka isa ga makwancin Imad. ‘Yan uwa, idan ba ku manta ba, dama da haka farkon labarin littafin Inuwar Rufaida ya fara. Farkon labari. Kuka yake sosai a gurfana a gaban wani kabari wanda yanayin kukan nasa kaɗai zai iya tabbatar maka da cewa hakika wannan mutumin ya yi babban rashi, musamman ma yadda idanuwansa suka kumbura suka yi wani irin jajir ta yadda duk wanda yake kallo ɗaya dole sai nashi idanun shi ma sun ciko da ƙwalla tsabar tausayi. A gurfanan da yake wani kyakkyawan saurayi ne mai masifar kama da shi ya zo, shi ma idanunsa sun yi jajir tsabar kukan da ya ci. A sanye yake tahowa har ya ƙaraso dab da shi, jikin shi ya yi matuƙar yin laƙwas, bai iya daurewa ba sai kukan shi ma yake. Hannu ya sa ya ɗan dafa shi ya kuma rungumo shi sosai a jikin shi a yayin da suka rungume junansu cikin wata iriyar kasalallen shauƙi da rauni mai tafe da ciwo da azabtarwa. Babu abin da suke zubar wa junansu face hawaye masu sakkowa da tururin numfashinsu mai zafi da ciwon rashi. Na tsayin da ƙyar ya soma iya buɗe muryarsa rarrashi yana rarrashin na tsuguna ya shiga yana ba shi kalamai masu taushi da sanyi a cikin kunnen shi, wai ko da zai ji sanyi a ran shi, amma sam shi ma ya kasa daina kuka har sai da ya ja shi da ƙarfi kawai suka fita daga maƙabartar. Ci gaban labari. Bayan fitarsu daga gida, ashe Rufaida ita ma ta farka a rikici don kamar wacce aka tashe ta bacci haka nan ta buɗe idonta gatsau. Nishi ta shiga yi tana jin kamar numfashinta ne yake son ya ɗauke kamar irin jiya. Da ƙarfin bala'i ta fincike numfashinta ta kuma gigice ta tashi ta zauna tana waige-waige kamar wacce ta rasa hankalinta. Ganin su anti da Adda Swan sun yo kanta ana neman rufe ta da tambaya ya sa ta ƙanƙame jikinta ta fasa ihu kamar mahaukaciya. Hajiya Mama tana ƙoƙarin jan hannunta ta ture ta ta shiga fincike kanula ta watsar da mugun gudu babu takalmi a ƙafarta bare ɗan kwali ta fito har waje tana ta kuka tana ta kiran sunan Imad. Kaf ɗakin suka biyo bayan ta ganin ta doshi hanyar sabon sashen ta da Imad ɗin a gigice. Haka kawai tana cikin baccinta ta dinga ji kamar yana kiranta. Da ta buɗe ido sai ta ji kamar fa ƙarya ne bai mutu ba. Kai ko da ma ya mutu ita tana so ta ga fuskar shi ko da na ƙarshe ne. Wani irin birkitaccen yanayin son ganin fuskarsa shi ya haukatar mata da ƙwaƙwalwa ya sa ta ta zamto kamar taɓaɓɓiyar mahaukaciya. Tafiya kawai take ana tare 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 ta har sai da suka yi waje. Sunan shi take ta kira ya sa gaban gidan suka firfito ana kallonta. Nazili da Shukura, Hajiya Gwaggo da Aina'u da Zara'u da ta lafiya a jikin Zi jiki babu ƙwari. Ita ma sai yanzu ta farka jin sunan Imad ɗin da Rufaida take kira a wajen ya saka ta biyo su don ta gani. Tare-tare su Anti Farisa suke yi da ita. Tana kuka jikinta na ɓari tana miƙa hannu tana nuna sashen sa tana kururuwar sunan shi. Kowa ya raunana amma su Nazili ji suke kamar ma su je su kashe ta.
Har ƙasar Rufaida ta faɗi ana kokawar da ita, hakan ya sa Hajiya Mama wucewa waje masallaci hankali tashi. Ya shiga hango ta suka firfito, Allah ya so shi da Dr. Mera ne ko kawai a lokacin. Hannu take yarfewa cikin yanayinta na raki ta ce, "Oni siya na shiga uku, zai da ka zo ga Rufaida ta samu taɓin hankali." A fujajen suka fito Dr. Mera ya ce, "Subhanallah, tana ina?" Bata ma iya amsa mishi ba suka ɗunguma suka yi cikin gida. Suna isowa kanta kowa ya ja ya matsa. Ya shiga ya tsuguna a gabanta a hankali ya ɗago fuskar ta suna da ido da shi cikin kuka ta ce, "Kawu Imad ne ya tafi ya bar ni." Hawayensa da yake dannewa a take suka sauko ta faɗa jikin shi a hankali ta ƙara fashewa da kuka mai bala'in ƙarfi. Rungume ta yi a jikin shi tare da shanye hawayen da ke cikin idanunsa, yana jin sautin kukanta yana tsagawa har ƙashin zuciyarsa. Kansa ya sunkuyar ƙasa sosai da ita a jikin shi bai koyi motsi ba, duk sai ya ji tausayinta ya balbale mishi zuciya yana cusa masa wani jimamman rauni. Dr. Mera na tsaya kansa shi ma dai jikin shi ya yi sanyi idanunsa sun ciko da hawaye. Cikin dauriya ya shige tallafo ta suka tsaya a tsaye ya fara bata baki yana lallashin ta har ta daina kuka mai ƙarfin. Jahaninta tana bin shi a baya ya wuce da ita cikin babban falonsu da ita a kusa da shi ta zauna ta kife kanta tana sauke ajiyar zuciya. Sauran ma duk suka shigo cikin falon kowa ya zazzauna a ƙasa ya nutsu. Hajiya Jasmine, Hajiya Adada da su Mufrad ne kawai ba sa nan. Wani wa'azi mai bala'in shiga jiki da kashe daga wani taurariyar zuciya ya shige so mai musu akan yadda da ƙaddara mai kyau ko mara kyau, don mutum ba zai taɓa zamowa cikakken mai imani ba har sai ya yarda da ƙaddara sharri wa kairiya. Wasu suka yi dinga musu masu mugun shiga jiki da ratsa ƙwaƙwalwa. Babu wanda za ka kalli fuskar shi a wajen ka ce nasihar ya bai ratsa zuciyar shi ba. A hankali Zarar ta kwanto da kanta a jikin Zee ta lumshe idanunta ta yi tsam, wasu maƙudan hawaye masu rauni suna bibiyar kuncinta. Cikin ranta ba ta komai face ta farfasa gaba ɗaya ta rasa laifin waye, na boka ne ko nata. Ko kuma Allah ne kawai ya nuna mata ikon shi ya ɗauke Imad ɗin. Ta rasa me yasa Imad zai mutu bayan boka ba haka ya ce mata ba. Ce mata fa za su yi aure har su haihu duk ta gama. Ta gama sawa yau za ta buɗe sabon shafin rayuwarta da shi. Sai a sannan a ce mata ya mutu. Hawayen da take ne suka tsananta sakkowa, duk nasihar ya kashe musu jiki, masu kuka suna yi, masu jin rauni a zuciyarsu duk suna yi, limi suka yi duka suka shiru. Ita kanta Rufaida sai da ta ji ta ɗan samu natsuwar zuci domin nasihar ce kawai ya kwato ta daga mummunan halin da take ƙoƙarin faɗawa kuma ya gigita mata ƙwaƙwalwarta ɗazu. Wani shiru ta yi kanta na can ƙasa babu abin da take yi a yanzu sai sauke ajiyar zuciya. Umartar ya ya yi a kan da su je kowa ya awwala su dawo a yi ma Imad addu'a a tare. Aiko yana gama rufe bakinsa sai ga durowar Hajiya Fulani a tsakiyar falo. Wani matsiyacin kallo ta musu dukkanin sannan ta zo gun Hajiya Jasmine da Hajiya Adada da Nas daga asibiti suna binta tare da ita. Idanunta duk ya rufe sai kallonta ake yi. Gadan-gadan ta yi kan Rufaida kamar wata taɓaɓɓiya a zauce ta binciko ta a tsakiyar falon tare da doka ta da ƙasa gami da shaƙe mata wuyanta da ƙarfi kamar za ta kashe ta. Tsaye kowa ya miƙe a firgice Hajiya Fulani cikin ihun kuka ta ce, "Wallahi yau sai kin mutu, baki isa ki kashe min ɗana ki rayu ba. Banda salati babu abin da ya da Dr. Mera suke." Cikin fusata da hargagi Hajiya Mama ta bi kansu ita ma a haukace tana ƙoƙarin binciko wuyan Rufaida da aka shaƙure. Take wani irin rikici mai gurmamman tada hargitsi ya kaure a wajen tsakanin tsaffin. Hajiya Adada da gangan ta sha gaban su ya ta yi banga-banga ta hana su rabawa. Tana kallon abin da Hajiya Fulani take yi ta wani ɗora hannunta a ƙugunta tana diri. Hajiya Jasmine da sauran matan da ke cikin falon sai karkarwa jikinsu yake yi. Yadda ta shaƙure wuyan Rufaida haka Hajiya Mama ta shaƙe ta ita ma cikin zafin zuciya da fusata ta ce, Sadiqa, ki sake min jikata, ke mahaukaciyar wani gari ce, ki sake ta na ce. Wani irin jijjiga Rufaidar suke yi, yarinya ta kafe waje ɗaya ba ta ko motsi. Hajiya Fulani cikin tsawa ta ce, ba zan sake ta ba Asiya, wallahi sai ta mutu. In ta saba maita da tsafi tana kashe mazajen aurenta, to wallahi ƙaryarta ta ci bilis a kan ɗana. Wani irin kokawar tsana da jin haushin juna suka kaure da shi, har yanzu kuwa ba ta saki wuyan yarinya ba. Haƙuri Dr. Mera ya dinga ba su, amma ina. Cikin zafin nama ya Sheik ya riƙo mamansa da ƙarfi ya ja ta baya. Shi kuma Dr. Mera ya kai hannu yana ƙoƙarin raba hannun Hajiya Sadiqa da wuyan Rufaida. Wani irin ashariya Hajiya Mama ta watsa a wajen, a haukace take fusgewa daga riƙon da ya Sheik yake mata tana cewa, mahaukaciya kawai, jahila wacce bata san Allah ba. Sadiqa, uwa ce ta haife ki, ki kashe Rufaida ki gani, yau za ki san kin taɓa 'yar malamai. Da ƙarfin bala'i Hajiya Fulani take ta ture Dr. Mera don ta daɗa shaƙe Rufaida. Abin kunya duk ya gauraye falon. Hajiya Goggo ta saka kuka tana cewa, Asiya, ashe ba ku da hankali? Fulani, ki saki wuyan yarinyar nan na ce maki. Yara suna ta jin kunyar ku, ashe ku ba za ku yi wa kanku faɗa ku daina wannan haukar ba. Zaidu, ka ɓace min da Asiya a nan wajen. Cike da zafin zuciya Hajiya Mama ta ce, babu inda zan je wallahi, sai in bar ta ta kashe min jikata. Me ta mata da za ta shaƙe mata wuya? A kansa aka fara mutuwa, an kashe shi. Hajiya Fulani ta yi abin da za ta yi. Rufe mata baki ya Shek yayi yana riƙe da ita da ƙarfi yana cewa, mama, dan Allah ki yi haƙuri. Amma ina sosai Hajiya Mama ta fusata ta haukace tana kumfar baki. Hajiya Gwaggo da ta ga ba za ta iya lanƙwasa ta ba ta jiyo kansa Hajiya Fulani, wacce sosai ta tokare wuyan Rufaida duk da saka hannun da Dr. Mera ya yi, amma ya kasa ɓamɓare su. Hankali ya tashi Hajiya Gwaggo ta ce, Adada, ki ba Mera waje ya karɓe yarinyar nan tunda ke lusara ce. Ke Jasmine, ba za ku faɗa wa uwarku ba sai an kashe yarinyar a gabanku, kuna da hankali kuwa? Hajiya Dada da ke diri ta ce, mama fa babu ruwanki a wannan maganar. Ai an san tana da mummunan ciwon kisa, na me za a raba uwa da ɗanta ƙwalli ɗaya a duniya? Ke ma mama wallahi faɗa kawai kike, ni wallahi babu rabawar da zan yi, ni na san abin da Fulani take ji a ranta. Na san zafin rashin ɗa, ka sha wahala da ɗanka wata can daban ta zo ta yi sanadiyar rayuwarsa. A daddafa Hajiya Gwaggo ta miƙe za ta wanka mata mari, ta matsa a guje ta koma baya. Wani irin kukan kura Hajiya Mama take yi tana kutuntuma zagi ma Hajiya Saddiƙa, ita ma tana ramawa. Ƙiris ya rage ta buɗe baki ta ce za ta tsine ma Zaidu in bai sake ta ta je ta yi ma Fulani dukan mutuwa a wajen ba. Na rantse da Allah in kuka sake ta kashe min jika, rai dubu a falon nan sai an rasa. Sadiqa, ki sake min jikata. Ita kuwa sai jijjiga wuyar Rufaida take tana cewa, tsinanniya dangin matsafa mayya kawai, baƙar jini mujiya mai kashe mazajen aurenta. A kan na yau kan ƙaryarki zai ƙare a hannuna, za ki mutu, matsiyaciya dangin matsafa. Suna cikin wannan cacar bakin sai ga su Mufrad da Kiyan sun shigo daga falon a gurguje, don tun daga waje suke jin hargitsin masifa da zage-zage yana tashi. Kowa a falon na kuka, su Aina'u da su Zee an yi jigun-jigun ganin tashin hankali da gurmin da ya ci uban nasu. Wani irin tari Rufaida take yi, Kiyan ya wuce da gudu zai ɗau zanin Hajiya Mama ya ɗaura mata tare da ƙwace ta a hannun Yashek da ya kasa ɗaga idon shi a wajen, sai ɓari kawai jikinsa yake. Mufrad yana isa gaban Hajiya Fulani, Dr. Mera ya ja baya, hannu ɗaya ya saka a yayin da fuskarsa ya turnuƙe da ɓacin rai, da ƙarfi ya fincike hannunta daga wuyan Rufaida ya watsar mata da shi a wani irin wulaƙantaccen yanayi, sannan ya riƙe ta baya. Ɗagowa Hajiya Fulani ta yi da niyyar masa hargagi, cikin daka mata wani hargitsatsen tsawa ya ce, ya isa haka kaka, ya isa. Tsawa ce ba kaɗan ba. Dirin tsawar ƙawar da ya Tsawar da ya daka mata ya saka kaf falon yin tsit kamar an ɗauke wuta. Layi Rufaida take hannun shi tana wani ƙiƙƙifta idanunta, jikinta a ragwaɓe, duk ƙafafunta sun yi laƙwas kamar ma za ta silale ta yi ƙasa. Ƙafafunta sun kasa ɗaukar ta. Ga tari da ya maƙure mata wuya, ta rasa yadda za ta yi ta ja numfashi. Hajiya Fulani tana kallon sa cikin yanayin fusata da nuna isa, ranta matuƙar ɓace ta ce, "Waye kai? Ta kashe min ɗana sannan har kai ne za ka zo ƙwace ta?" Hajiya Mama za ta yi magana Kiyan ya finciko ta ya waje da ita. Hajiya Gwaggo banda kuka babu abin da take yi. Kan ya Shek da Dr. Mera na can ƙasa sun rasa ina za su yi da abin kunya. Anti Farisa da Sinazili sun rungume Hajiya Jasmine suna ta kuka a hankali. Muryar tana aman mara daɗin ji, tana cizga tana diri ta ce, "Mufrad, ba da kai nake ba, waye kai, uban waye ce ka karɓe ta?" Bai ce mata komai ba, ya mugun haɗe ransa ya share ta. Hakan da ya yi ya sa sai da ta ji wani tukukin mugun ɓacin rai a zuciyarta. Riƙo Rufaida ya tallafo ta a jikin shi a hankali yana daddanna mata wuyan inda ta riƙe. Sai yanzu ma hankali ya ɗan zo mata ta gane ashe shi ne. Cikin jajjan numfashi ta ce, "Yaya Mufrad." Ta fara nuna Hajiya Fulani da alamar ta mugun tsorata da ita, tana ganin za ta kashe ta. Fuskar ta ya shafa a hankali salon rarrashi da tausayinta a yanayinsa. Ya ce, "Ki kwantar da hankalinki, ba wanda zai cutar da ke, na miki alƙawari." Kuka ta fashe da shi kan tari yana rawa, sai ta komo ta kwanta a kan faffaɗan ƙirjin shi tare da kife fuskarta a cikin ƙirjin shi. Wani irin rungumar ta ya manne ta da jikin shi sosai yana ɗan jijjiga ta. Jin hakan ya sa ta zagaye hannayenta a ƙugun shi ta tantame shi hatta baya irin yanayin tsoratan nan mai tsanani. Rintsa ido Hajiya Fulani ta yi ta kasa yadda da haka. Ɗagowa ta za ta ƙara magana ta gan shi ransa a ɓace, ya zaro mata jajayen idanun shi ya ɗaga mata hannu alamar ya isa. Ya ce, "Ya isa haka, ba na son na ji komai daga gunki." A tsawace ta ce, "Kada ka sake kira na kakarka, sha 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 kawai, ta kashe min ɗa." Tsawa ya daka mata birkicaccen salo ya ce, "Okay, ki dakata da wannan shirma." Bai san sanda ya ɗan tura Rufaida gefe ba ma gaban Hajiya Fulanin ya zo yana kallon ta ido cikin ido. Muryarsa kamar zai yi feshin wuta a fuskar ta ya ce, "Kin fita hankalinki ne?" Ta ce, "E." Maci amana, daga mutuwarsa har ka manta da shi. A gabana ka zaɓi ka kare wacce ta kashe shi sabida ka faranta wa Asiya ranta. Mufrad, me yake damunka? Cikin rantsa idonsa ya ce, "Na ji komai daga gunki. Don haka ki daina kunyata kanki a gaban mutane, hakan kuma kina kunyata Imad ne. Abin da ya kamata dama ki bashi kenan bayan ya tafi, addu'ar da za ki yi masa kenan, ki zo ki ce lallai sai kin ɗauki fansa akan mutuwarsa. Ko kwana ɗaya bai yi a makwancinsa ba kike hana shi kwanciya. Abin da yake yi a yanzu kina ganin in aka tashe shi a kabarin shi ya ganki zai ji daɗin kalla? Gaskiya kin ba mu kunya wallahi sosai. Kowa ya san mutuwa ta Allah ce, to ki daina laƙawa wani mutuwarsa, kin gane? Ki ƙyale yarinya ta yi rayuwarta, wannan ba halin manya ba ne. Kuma yau kin yi na ƙarshe kenan, kina ji na? Ba za ku mai da mu mahaukata ba. Kawai kowa ya fice daga cikin ɗakin nan. Duk wanda ake magana da su a take suka sha jinin jikinsu suka bar wajen. Ya rage daga shi sai ya Sheik, sai Dr. Mera, sai Hajiya Jasmine da Sajiya Goggo da Nas da ke can gefe. A sulala Hajiya Fulani ta durƙushe har ƙasa ragwaɓe tana kuka mai tsuma zuciya. Take Hajiya Jasmine ta ƙarasa wajen ta ta rungume ta. Hajiya Adada ma ta taya ta suna ta bata haƙuri. Sun fi minti 5 haka Hajiya Fulani tana ta jimami a cikin ranta. Wai har Mufrad ne zai gaya mata wannan baƙar maganar. Ta yi na ƙarshe fa ya ce. Waye ma Mufrad tukunna da zai mata wannan cin kashin? Dan ne zuciyarta ta yi don bata san iyakar nashi ɗanyen kan ba. A haka Hajiya Adada da Hajiya Jasmine suka kinkime ta suka yi da ita ɗaki. Nas ta bi su cikin gaggawa tana narka mata allura.
Jiki ya sanya ya shige ta wayar rusuna gaban Hajiya Gwaggo ya fara ba ta haƙuri. Share hawayenta ta yi ta ce, "Kai me laifinka a ciki, Zaidu? Mata ne marasa hankali, duk sun girma amma ban san sun girma ba. Yau Adada ta ban mamaki har za ta ba da goyon baya a yi wa 'yar wannan yarinya wannan cin fuska da mugunta. To ka yi maza ka san yadda za ka yi, don wallahi abinsu kan ba jahilci ba ne, hauka ne. Wannan yarinyar tana buƙatar kulawa in ba zaman makoki za a yi ta yi a gidanka ba. Yarinyar nan ta bani tausayi sosai. Ga zafin rashi, ga fitinar su Fulani. Ai ko ma menene da sai a ɗaga mata ƙafa. Ita me ta sani? Ga ta 'yar ƙarama gwanin ban tausayi. Kai, Allah ya kyauta dai. Har ta gama shi bai ce mata uffam ba. Dr. Mera ne ya taya ta tashi, ya taimaka mata ya kai ta har ɗakinta. Shi ma nasiha ta tsaya ta masa tana ta kushe abin da su Fulani suka yi. Tsayuwar Mufrad da mahaifin shi a falon ya haifar da wani irin shiru. Mufrad na ta so ya bashi haƙuri, shi kuma yana son ya furta masa wani kalma mai nauyi da ya kasa sanin ta inda zai furta mai shi. Suna tsaye a wajen haka sai ga Kiyan ya shigo falon da sallama cike da ladabi, ya ɗan rusuna kai ya ce, "Baba, Hajiya Mama tana kiranka. Ta ce in sanar da kai cewa ta aika kawu Abubakar zai zo daga Kano yanzu a kan lamarin rasuwar da aka yi mana. Ta ce in ya zo zai tafi da su Rufaida." Juyowa ya gaggauce ya ce, "Ina maman take?" Kiyan ya ce, "Tana can falonta. Ka je ka ce mata ina zuwa," ya faɗa mai. Har ya kama hanya zai fice ya ƙara dawowa da shi. Sai sannan ya kalli idanun Mufrad ya ce, "Ɗana, ka aika da matukin jirgin samanka sabida isowarsu ya samu yiwuwa da wuri." Tun kan Mufrad ya amsa ya kuma tsare shi cikin sassanyin yanayi. Ya kira sunan shi a tausashe ya ce, "Mufrad." Ƙirjin shi ya ji ya ɗan buga ya ce, "Na'am baba." Ajiyar zuciya ya sauke a yayin da Kiyan ya zame ya bar su su biyu a wajen. Ta yin wannan za mu dakata sai nan gaba insha Allah, bisalam, mu kwana lafiya.